Tu'allimuna alkitaba, wannan littafin da Allah ya saukar, saboda abin da kuke koya masu. Wa bima kuntum tadrusun, saboda abin da kuma kullum kuke ƙara ilimi ku kansu kanku masu karantar. In aka ce wato addarsu, addarsu wato ya zama ziyadatul ilimi ne, ƙarin ilimi. Shi yasa a aji sai a ce maka darasi na ɗaya, darasi na biyu, darasi na uku, a ce ai yau an yi mana darasi a aji, yanzu haka ana can ana darasi. In littafi na koyar da abu ne, shi yasa kaga littafi na koyar da ilimi, misali ko koyon Larabci, sai a ce ma darasi na ɗaya, darasi ne, ba a cewa babi. Ya a ce darasi na ɗaya, darasi na biyu, darasi na uku. Wato abin da ke cikin darasi na ɗaya, in ka je darasi na biyu sai ka ga bambanci. Lesson kenan ko? Idan ka je darasi na uku kuma sai kaga an ƙara wani abu akan darasi na biyu, saboda ƙari ne ake yi. Na huɗu har zuwa da illa masha Allah yadda darasi zai ƙare. To darasi kenan. Shi yasa bima kuntum ta'lamuna alkitaba, wata kira tu'allimuna alkitaba, sai aka ce wa bima kuntum tadrusun. Kenan nan me ake koya maka? Malami bai tsaye da ilimin shi. Na farko, su annabawa da ka gani wahayi suke ansowa daga wurin Allah. Kenan su mala'ikun da ke kawo masu wahayi za su anso wurin Allah su kawo wa annabawa. Ashe kullum annabawa masu ƙara mine ne? Ilimi. To kai kuma, kai ma yau mai da'awa, akwai buƙata ya zama baka tsaye da iliminka. Bahasi da bincike kullum aikinka kenan. Idan ma ka daina zuwa gaban wani kazan naka buɗe littafi ka ja a fassara maka, tun da ka yi ilimi, to a same ka da bahasi na littattafai kullum. Ka binciki Ƙur'ani, ka binciki hadisi, ka binciki fiƙihu, ka binciki Larabci, ya zama duk ta inda aka bullo maka kana gani, kai ba makaho ba ne. Duk wani littafi riƙa kaɗe mashi ƙura, ka leƙa abin da ke ciki, ko wani zai ma hawan ƙawara ya haye ma. Ina fata an gane. Kuma idan ya zama ka tsaye da iliminka a wani level ka tsaya nan, zai zama duk al'ummar da kake jagoranci iya nan za su tsaya, tunda kai ke jagorancin su. Saboda haka ka kai su wani kurkuku, ka tsaye da su ne iya nan, suna rawun wuri ɗaya, ba sa karuwa a ilimi. Amma idan ya zamto kullum kana ƙara bincike, to zai zama kullum suna samun ƙarin ilimi. Wannan aya abin da take nunawa kenan, duk wanda yake jagoranci ya zama kullum yana bahasi, yana bincike. Shi yasa su annabawa suna an so sako daga wurin Allah. Ku kuma yau me hanyar samun ilimin ku? Hanyar bincike na littattafai, ko ka je ka zanna a cikin aji a karantar da kai, ko ka je gaban malami ka zanna ka buɗe littafi a karantar da kai. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari ya miƙe tsaye akan neman ilimi, ba a gama neman ilimi. Ya ce yaya?
وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه.
Baka karanta wala ya'murukum an tattakhidhu
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Ya Allah mai girma ɗaukaka ya ce, saboda haka har yanzu waccan magana ce bata ƙare ba. Ya ce wala ya amurkum, Allah bai umarta ku. A wata kira wala ya amura kum, a kira da Allah ma ya karanta kuma wala ya amurukum, Allah bai umarta ku an tattakhizul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabi'ina, da annabawa, arbaban, a matsayin iyayen giji, ya zama suke kawa maku doka ku bi. Sai ya ce a ya amurukum bil kufri, to shi Allah ya umarce ku da kafirci kenan, ba da iza antum muslimuna, bayan da ku musulmi ne. Ashe annabi ya baka doka tashi ko mala'ika ya baka doka tashi, sunan abun kahurci, in ji Qur'ani. Sai dai su baka doka ta Allah. Shine abin da ayan nan ta faɗi cewa wala ya amurkum, Allah bai umarta ku an tattakhizul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabi'ina, da annabawa, arbaban, a matsayin masu tsaga maku doka su ce ku yi kaza ku bar kaza, sai dai su anso daga wurin Allah. Ya ce shin aya amurkum bil kufri, ya umarce ku da kafirci, ba da iza antum muslimuna, bayan da ku musulmi ne? Wannan ayar akwai tsoratarwa a cikinta. Saboda haka duk wanda ke nuna cewa annabi na ba da doka tashi ta kanshi, to yana muna na ladabi ga manzon Allah. Domin shi Annabi Muhammad mai bi ne, sai an ce ya ce sannan ya ce. Shine dalilin cikin Qur'ani kake ganin ana cewa qul, qul fi'lu amrin ne ai, cewa ka ce. To kenan wa ke ce mai ya ce? Allah ne ke ce mashi. In an tambaye shi ma sai an ce ka ce. Da an ce wa yas'alunaka anil khamri wa yas'alunaka anil mahidi, sai a ce qul huwa azan.
Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, sai aka ce qul ma anfaqatum min khairin, ko? Da an tambaye ka aka ce wa yas'alunaka anil yatama, sai a ce qul islahun lahum khair, ga qul nan gaba. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Wa yas'alunaka an zil qarnaini, sai aka ce qul sa'atlu alaikum minhu zikra. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, sai aka ce qul fihi ma ismun kabirun. Kenan da an tambayi annabi sai Allah ya ce mashi ce kaza, sai an ce ya ce, sannan yake cewa ba kai karan bana ba, ba a tambaye ka ba ma gashi kai faɗi kake yi. Amma shi annabi tambaye shi aka ce a'a, sai in an ce mai ce. Ai akwai matar da ta zo ta yi ma annabi tambaya, ta yi mashi tambayoyi, annabi ba a bashi umarnin cewa ya ce mata kaza ba, ya shiru. Tana cewa sai an ba ta amsa, shi kuma annabi na cewa shi bai zaɓin da zai ce mata ba. Suka yi ta jayayya da manzon Allah akan sai manzon Allah ya gaya mata hukuncin. Shi kuma manzon Allah tunda Allah bai ce mai ya ce bai ki cewa. Wannan jayayya da suka yi sai da Allah ya ɗauko jayayya ya bada labarinta. Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, yace wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Allah ce qad sami Allahu, lalle Allah ya ji qawlan lati tujadiluka, wato matan nan da take maka jayayya fi zawjiha a cikin al'amarin mijinta, wa tashtaki ila Allah, saboda ta kawo ƙara zuwa wurin Allah. Ashe idan ta zo wurin annabi ta faɗi ƙararta ga Allah ta kawo ƙare, saboda ta san shine ke ansa wahayi a wurin Allah.
Gaskiya ne.
Wa tashtaki ila Allah, yace wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ya ji wato tattaunawar da kuke, shine hiwar. In aka ce hiwar shine tattaunawa, kuna magana, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi. Shi yasa aka ce wa huwa yuhawiruhu qala lahu sahibuhu.
Ƙwarai ko.
Shi yasa muƙabala ma ake ce mata hiwar. Shi yasa Bahaushe sai ya ce hira. Shine Bahaushe yake cewa hira. To shine Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. To nan Allah mai girma ɗaukaka ya ce a'a, aya amurukum bil kufri, Allah ya umarce ku da kafirci ba da iza antum muslimuna, bayan da ku musulmi ne. Ashe wani ya baka doka ba Allah ba, ka yi aiki da ita da sunan addini, ashe alkufru sunan abu. Ya ce yaya?
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه.
Mara mawaqaf.
قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟
Gidan uku.
قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce,